Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Allon Sihiri. Littafi na shida, kashi na 17. Na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku shi daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku mance ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don ku dinga samun labaranmu da zarar mun ɗora. Ko da ya rage saura taku uku su haɗu, sai suka daka tsalle sama, suka kai wa junansu mugun hari. Sai dai Sarki Sha'afaran a wuya ya kai mata saran da nufin ya cizge mata kai, ita kuma sai ta kai masa sara a kafaɗa da nufin ta shaftare masa hannunsa na hagu. Cikin zafin nama kowannensu ya kauce wa harin da aka kawo masa, amma sai wani abin al'ajabi ya faru a lokacin da suka duro a ƙasa a bayan junansu a tare. Abin da ya faru shi ne, sakamakon da saran da Sarki Sha'afaran ya kai wa jarumar a wuya, ko shafar jikinta bai yi ba, amma sai kaifin takobinsa ya tumɓuke wani jan ƙyalle da ta ɗaure gashin kanta da shi, ya tsarge shi gida biyu ya faɗo ƙasa. Ita kuwa kwalar rigar da ke jikinsa ta yanke ta faɗi ƙasa. Ita dai wannan riga ta Sarki Sha'afaran mai muguwar tsada, domin rigar da zallar alhariri aka yi ta, gami da zaren ɗanyen zinare, musamman ya sa aka je birnin Farisa aka ɗinko ta. Ko da Sarki Sha'afaran ya ga an lalata masa wannan riga mai daraja, sai ranshi ya ɓaci ainun. Ita ma jarumar da ta ga an yanke mata wannan jan ƙyalle nata, sai ta juyo a fusace ainun. Ashe wannan ƙyalle shi ne matsayinta na sarauniyar mafarauta a cikin ƙabilarsu. Cikin tsananin baƙin zafin nama Sarki Sha'afaran da wannan jarumar suka juyo a cikin fushi, sai suka jiyo izuwa junansu, suka rugunsume da sabon masifaffen yaƙi. Ya zamana cewa suna kai wa junansu mugayen hare-hare. Nan fa ƙarar haɗuwar takubbansu ya cika dajin gaba ɗaya. Motsinsu da hare-harensu ya haifar da tashin ƙura, kuma ya dugunzuma hankalin duk wani abu da yake kusa, domin hatta yaran Sarki Sha'afaran sai da suka rinƙa ja da baya. Wani lokacin ma har ɓuya suke yi a bayan bishiyoyi kar tsautsayi ya hau su, don wata 'yar ƙaramar bishiya ma Sarki Sha'afaran da jarumar sara ɗaya suka yi mata ta faɗi ƙasa a lokacin da suke kauce wa harin junansu. Nan fa dajin gaba ɗaya ya hautsine, tsuntsaye ma da ke kan bishiyoyi babu shiri suka fara yin hijira, dole suna sauya sheƙa. Wannan tashin hankalin ne gami da karafniyar takubba na Sarki Sha'afaran da jarumar ne ya kai izuwa kunnen 'yan uwan jarumar da ke can gefe, nesa kaɗan a wani ɓangare a dajin, inda suke yada sansani. Adadin waɗannan ayari ya kai na mutum 362, kuma dukkaninsu suna ƙarƙashin wani mutum ne ma'abocin kwarjini da girma ya fara kama shi, domin ya haura shekara 60 a duniya, ana kiransa da suna Zahar bin Audasi. Sadauki Zahar shi ne mahaifin waccan yarinyar da take fafatawa da Sarki Sha'afaran. Ko da Sadauki Zahar ya jiyo ƙarar takubban 'yarsa, sai ya zaburo ya fito. Ya fito da sauri daga cikin tantinsa, ya dubi gaba ɗayan dakarunsa waɗanda suka kasance maza da mata, kuma dukkaninsu a cikin shigar yaƙi suke irin ta mafarauta. Ya ce, "Ga sarauniyarmu can tana gumurzu, ku zo mu je mu kai mata ɗauki tunda ba mu san adadin mutanen da take yaƙi da su ba. Kun sani cewa 'yata." Daga nesa da Sarki Sha'afaran ya ga wannan gagarumar jarumtaka da jarumar ta yi, kuma ya ƙare mata kallo, ya ga irin tsananin kyawun da Allah ya mata, sai ya sake ɗimaucewa, kuma nan take a karon farko a rayuwarsa ya ji ya kamu da tsananin son 'ya mace. Lokacin da wannan jarumar ta ga Sarki Sha'afaran ya ƙura mata idanu, kuma ta ƙare masa kallo, ta ga yanayin shigarsa, sai ta gane cewa shi mai mulki ne, don haka sai ta turɓune fuska ta ci gaba da kallonsa kawai har ya iso dab da ita.
Da zuwansa sai ya dube ta a fusace ya daka mata tsawa, ya ce, "Ya ke wannan baƙuwar mafarauciya, wace ce ke har da za ki shigo jejin ƙasata ki yi farauta ba tare da izinina ba? Ina sauran 'yan uwanki suke waɗanda suka min mummunar ɓarna haka, kuka kwashe mana duk amfanin cikin dazuzzukanmu? Ki sani cewa tun da na kama ki dolenku ku dawo mana da dukkanin abin da kuka kwashe, ko kuma ku biya da rayukanku, tun da kun karya doka, hatta wannan damisa da kika kashe yanzu dole ne ki bani ita." Ko da Sarki Sha'afaran ya zo nan a zancensa, sai kyakkyawar jarumar ta ƙyalƙyale da dariya, lokaci guda kuma ta turɓune fuska ta ce, "Ai isa ce take sawa a karya dokar sarki. Mu nan da ka gan mu babu ɓangaren da ba mu je ba a duniya mun yi farauta, kuma ƙasa ko birni ko alƙarya da muke zuwa, ba ma neman izinin wani wanda muka shiga yankinsa." Ko da gama faɗin haka sai jarumar ta sunkuya ta ɗau wannan damisar ta saɓa ta a kafaɗarta, ta ruga inda 'yan uwanta suke. Kawai sai Sarki Sha'afaran ya daka tsalle sama daga kan dokinsa ya shallake ta. Sarki Sha'afaran yana gama ayyana hakan a ransa sai ya ja da baya ya daina yaƙar jarumar. Kamar zai yi saranda amma sai ya shammaci jarumar ya ruga da gudu izuwa inda damisar take. Ko da ganin haka sai ita ma jarumar ta falfala da wannan azababben gudu nata ta bi bayansa. Sai ga shi har tashi sama take yi saboda tsananin gudu, amma duk da haka da ƙyar ta riski Sarki Sha'afaran suka yi kafaɗa da kafaɗa. A haka suka ci gaba da kai wa junansu naushi domin a kai ɗaya ƙasa, amma abin ya ƙi yiwuwa. Ko da suka ga saura bai fi taku 5 ba su isa inda damisar take, sai duk su biyun suka daka tsalle suka kai wa damisar cafka da hannu ɗaya. Bisa rashin sa'a sai Sarki Lubainu ya damƙi wuyar damisar, ita kuma sai ta cafko kafaɗar damisar. Ko da kowannensu ya ja iya ƙarfinsa sai damisar ta rabe gida biyu, duk su biyun suka faɗi riƙe da tsagin damisar. Kawai sai yaran Sarki Sha'afaran suka fara yi musu tafi sakamakon ganin gagarumar jarumtakar da suka yi. A daidai wannan lokacin ne zugar Sadauki Zahar ta ƙaraso wajen a guje bisa dawakai suka yi wa su Sarki Sha'afaran ƙawanya. Ko da jarumar ta ga mahaifinta shi ma ya ganta kwance a ƙas riƙe da tsagin damisa, kuma ga jini a hancinta da bakinta kuma yana ɗiga, sai ya dubi dakarunsa ya yi musu inkiya. Take dakarun suka zaro kibiyoyi suka ɗana suka taɓe za su sakar wa Sarki Sha'afaran da yaransa harbi. Amma sai jarumar ta yi sauri ta ce, "Ai ba abokin gaba ba ne wannan, shi ne sarkin wannan birni da muke ciki." Ko da jin haka sai Sadauki Zahar ya dube ta a fusace ya ce, "Idan ba abokin gaba ba ne, to mene ne ya sa ya yaƙe ki har ya lalata naman farautarki?" Ko da jin wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, "Saboda mun yi masa babbar ɓarna, mun kore duk dabbobi da tsuntsayen da ke cikin dazuzzukan birninsa. Yana da gaskiya a kan wannan al'amari, duk da cewa shi daji na Allah ne ba na kowa ba. Ya kai Abbana, abin da nake so da kai shi ne, mu biya wannan sarki duk abin da ya buƙata dangane da wannan ɓarna da muka masa, amma a yau ɗin nan nake so mu bar yankin ƙasar nan tasa, mu ƙara gaba. Ba na son mu yi yaƙi da wannan sarki domin shi ne jarumi na farko da na taɓa iya jarumtaka irin tasa." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Sadauki Zahar da sauran jama'arsa. Shi kuwa Sarki Sha'afaran sai hankalinsa ya dugunzuma ainun bisa jin a yau su jarumar suke son su bar ƙasarsa, alhalin a yanzu ma ji yake kamar ba zai iya rayuwa ba in ba ya ganin wannan kyakkyawar sura tata. Nan take Sarki Sha'afaran ya shiga tunanin dabarar da zai yi ya hana waɗannan mafarauta barin ƙasarsa. Ita kanta jarumar ta gano abin da ke cikin ran Sarki Sha'afaran, domin ta lura da irin kallon da yake yi mata tun farkon haɗuwarsu, kuma ita ma jarumtakarsa ya burge ta. To amma sai ta tambayi kanta a cikin zuciyarta ta ce, "Me ya sa wannan sarkin ya yaƙe ni da dukkanin ƙarfinsa da nufin ya hallaka ni idan har wannan kallon da yake mini na ƙauna ne? Wataƙila darajarsa da ƙimarsa a wajen yaransa Ko kuma domin ya jarrabi jarumtakarsa a kan tawa. Shi kuwa Sadauki Zahar sai ya sake duban 'yar tasa ya ce, "Ya ke Suhailat, nawa ne adadin kuɗin da wannan sarki yake so mu biya shi bisa wannan ɓarna da muka yi masa?" Ko da jin wannan magana sai jaruma Suhailat ta dubi Sarki Sha'afaran ta ce, "Ai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, don haka sai ya yi mana bayani da bakinsa mu ji." Ko da jin wannan batu sai Sarki Sha'afaran ya ƙara faɗawa kogin tunani. Abu na farko da ya yi shi ne ya ƙare wa waɗannan mafarauta kallo domin ya ga ya arzikinsu, saboda ya sa musu kuɗi mai yawa wanda ba za su iya biya ba. Amma sai wata zuciyar ta ce da shi, ai su kuɗi ba su da kama, kuma bisa ganin yadda waɗannan mutane suke yin wannan gagarumar farauta, akwai alamun za su iya tara maƙudan kuɗaɗen da ba a zato. Ko da jaruma Suhailat ta ga Sarki Sha'afaran ya yi shiru, sai ta matso kusa da shi, ta katse mar tunani ta ce, "Malam, kana ɓata mana lokaci, mu matafiya ne ba mazauna ba, ba mu taɓa zama a kowane gari ba sama da tsawon kwana 7 ba, sai a wannan gari naka." Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Lubaini ya yi murmushi ya ce, "Ai wannan babbar ɓarna da kuka yi min ba za ku iya biyan ta da kuɗi ba, domin ni mawadaci ne na kuɗi, har ma sun yi mini yawan da babu abin da zan yi da su. Idan kuna so ku biya ni, sai dai mu shirya wata gasa ta jarumta tsakanin zaƙaƙuran mayaƙanku mutum 20 da nawa. Kuma kullum mutum biyu ne kacal za su yi wannan gasar. Abin da ake buƙata a gasar kawai shi ne a kai mutum ƙasa ba tare da an illata shi ba. Idan jama'ata ne suka lashe wannan gasa, to dole ku zauna a birnina tsawon waɗansu kwanaki 20 ɗin kuna yi min aikin bauta a cikin gidan sarautata. Idan kuma ku ne kuka lashe gasar a cikin kwana 20 ɗin, to shi kenan kun biya ni ɓarnar da kuka yi min, sai ku yi tafiyarku." Ko da jin wannan batu sai Sadauki Zahar da Suhailat suka dubi juna kawai sai suka yi shiru suna tunani. Su ma jama'ar tasu sai suka kama ƙusƙus suna tattauna al'amarin a cikin fargaba da damuwa. Ko da ganin haka sai Sadauki Zahar ya kama hannun jaruma Suhailat ya ja ta gefe ɗaya ya dube ta ya ce, "Ni abin da na lura da shi shi ne, wannan sarkin ba ya son tafiyarmu, kuma laifin da muka masa ma ba shi ne a gabansa ba, ke ce matsalarsa. Ga dukkan alamu ya faɗa irin tarkon da sauran sarakai da yawa suka faɗa a kanki." Sa'ad da jaruma Suhailat ta ji wannan batu sai ta yi ajiyar zuciya cikin alamun damuwa ta ce, "Ya kai Abbana, in dai haka ne kuwa ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu yi wannan gasa, domin idan ma muka ce za mu gudu, ni da kai ne kaɗai za mu iya gudun da ba za a cin mana ba. Ya za mu yi da sauran jama'armu? Za mu bar su ne a kama su a matsayin bayi? Duk da cewar ba mu san irin jarumtakar dakarunsa ba, dole ne mu ma a ɓangarenmu mu ware namu jaruman waɗanda muka yarda da su, kuma dole ne mu shiga cikin gasar domin ƙara wa namu jaruman ƙarfin gwiwa." Ko da jin wannan batu sai Sadauki Zahar ya jinjina kai ya ce, "Tabbas ba mu da wata mafita da ta wuce wannan." Ko da gama faɗin haka sai Sadauki Zahar ya matsa kusa da Sarki Sha'afaran ya dube shi ya ce, "Mun yadda za mu yi wannan gasa ta kwana 20 a birninka, amma bisa sharaɗi. Sharaɗin kuwa shi ne, cinmu da shanmu da masaukinmu yana hannunka a tsawon wannan kwanaki, da kuma tsaron lafiyarmu da kuma rayukanmu, tunda mu mun fi ƙwarewa rayuwar daji. Yanzu kuma kai kana so mu zauna a birninka tare da jama'arka. Idan rayuwar ɗaya daga cikinmu ta taɓu ko lafiyarsa, to za ka biya diyya mai darajar gaske. Shin ka amince da wannan sharaɗi?" Ko da Sarki Sha'afaran ya ji wannan batu sai zuciyarsa ta kamu da farin ciki, ta yi fari ƙal. Kawai sai ya dubi Sadauki Zahar ya ce, "Ni ma na amince da duk wannan sharaɗi naku." Ba tare da wani ɓata lokaci ba Sarki Sha'afaran da dakarunsa shida suka wuce gaba Da dakarunsu, sannan tawagar su Sadauki Zahar suka rufa masa baya, aka nufi cikin birnin Istanbul. Duk bayan kamar daƙiƙa 10 sai Sarki Sha'afaran ya dubi Jaruma Suhailat. Ko da ta ga kallon ya yi yawa, sai ta ɗauko wani shuɗin rawani ta rufa wa kanta, ya zamana cewa idanunta ne kaɗai ake gani. Ko da ganin haka sai Sadauki Zahar ya bushe da dariya ya ce, "Da kyau 'yata, kin yi maganin ido, domin shi ido guba ne. Ina mai shawartar ki da ki ja ajinki a wajen wannan sarki da dukkan jama'arsa, kuma ki kula da kanki don ina tsoron waɗannan mutane su yi wani abu wanda zai cutar da mu." Ko da jin wannan batu sai Jaruma Suhailat ta yi murmushi ta ce, "Ka kwantar da hankalinka ya kai Abbana, ka yi sani babu abin da zai samu ɗayanmu a wannan gari. Lafiya lau za mu gama abinmu a cikinsu mu tafi." Lokacin da Sarki Sha'afaran ya iso gidan sarautar aka gan shi da wannan baƙin mafarauta, sai aka cika da tsananin mamaki. Da farko sai dakarun suka taso da nufin su tsare baƙin mafarautan, domin su a zatonsu kama sarkinsu aka yi, amma sai sarki ya musu inkiya, suka koma suka tsaitsaya a inda suke. Nan take aka buɗe ƙofar masarautar, take suka kunna kai zuwa ciki. Da zuwansu sai aka ga Sarki Sha'afaran duk ya ruɗe yana ta haba-haba da waɗannan baƙin mafarauta, domin da kansa ya musu jagora zuwa masaukinsu, kuma masauki mai daraja ya kai su, inda ba a saukar ƙananun mutane daga manyan sarakai sai shahararrun attajirai. Nan take Sarki Sha'afaran ya ba da umarni a shirya wa baƙinsa abinci mai daraja. Nan da nan kuwa aka cika babban falon da aka kai su da kayan ciye-ciye da shaye-shaye iri-iri birjik, waɗanda ma sun yi musu yawa ba za su iya ƙarar da su ba, duk da cewa adadinsu ya haura 3,000. Ɗakin barcin da aka bai wa Jaruma Suhailat kuwa, ko da matar sarki ce iya abin da za a shirya mata kenan. A cikin ɗakin, ɗakin yana haɗe da makewayi a cikinsa, shi kansa makewayin ƙato ne kuma bahon wankansa ma na zallan lu'u-lu'u ne. Gadon da ke cikin ɗakin kuwa lumsheshe ne mai tarin shimfiɗu masu taushin gaske. Abinka da waɗanda ba su san komai ba sai rayuwar daji, kuma ba su da ɗakunan kwana sai bukkoki da koguna, duwatsu da tanti, duk sai suka zama cikakkun 'yan ƙauye. Don haka sai suka kasa amfani da kayan ƙyale-ƙyalen cikin ɗakinsu, dole aka kawo kuyangi suka koyar da su. Bayan Jaruma Suhailat ta ci abinci ta ƙoshi, sai kuyangi uku suka kama ta suka shigar da ita kewaye domin su yi mata wanka. Ko da suka tuɓe mata kayan jikinta suka yi mata tumbur, sai suka ruɗe suka ɗimauce sakamakon kyawu da diri da Allah ya bata, da kuma kyawun da Allah ya yi wa fatar jikinta da kuma laushi. Domin ko a tarihi ba su taɓa jin an wassafa mace mai irin kyawun jikinta ba. Haka dai kuyangi suka shigar da Jaruma Suhailat cikin bahon wankan, suka shiga yi mata wanka, hannunsu na kyarma, jikinsu na ta maƙyarƙyata saboda tsananin al'ajabi. Bayan an gama yi wa Jaruma Suhailat wankan ne aka shafe ta da mai da kuma turare, sai aka je aka kwantar da ita bisa wannan lumsheshen gadon. Ko da ta ji taushin gadon kuma ta duba kayan ƙawan da ke cikin ɗakin, sai fuskarta ta faɗaɗa da murmushi da annuri, gami da ƙurawa rufin ɗakin ido, tana mai cewa a cikin ranta, wai shin yaushe ne ni da mahaifina da jama'armu za mu samu nutsuwa da daula irin wannan? A iya rayuwar da na taso na rayu a cikin daji, ya kamata a ce yanzu ne zan huta na samu mijin da zan aura, uban 'ya'yana. Ba ni da burin da ya wuce idan na yi aure na samu ɗa ko 'ya wacce za ta gado ni a jarumtaka da kyau, kuma ta ci gaba da shugabantar ƙabilarmu. Ko da Jaruma Suhailat ta zo nan a zancenta Ko da Jaruma Suhailat ta zo nan a zancen zucinta, sai hawaye ya zubo mata.
Saboda bata ga ranar da wannan buri nata zai zo ba, saboda a matsayinta na shugabar ƙabilarsu, kafin a bata shugabanci sai da ta yi rantsuwa akan har abada ba za ta taɓa nisantar jama'arsu ba, kuma za ta ci gaba da shugabantar su izuwa tafiye-tafiye don yin farauta a kowane ɓangare na duniya har izuwa ƙarshen rayuwarta. Haka dai Suhailat ta ci gaba da yin wannan tunani har bacci ya sace ta bata sani ba. Al'amarin Sarki Sha'afaran kuwa, tunda ya ga an baiwa su Suhailat masauki da abinci mai kyau, sai ya tafi izuwa turakarsa cikin tsananin farin ciki. A wannan rana dai sai da gaba ɗayan fadawansa da hadiman gidan sarautar suka san cewa lallai yana cikin farin ciki, domin sai da halayensa suka sauya nan take. Kawai sai ya kama yi wa mutane kyauta ta ban mamaki da ba zato, sannan ya ‘yanta bayi tamkar ya samu waraka daga larurar da ta addabi rayuwarsa. Kai, a wannan rana dai Sarki Sha'afaran kasa barci ya yi, domin duk sa'ilin da ya rintse idonsa domin ya yi barci sai dai ya ga fuskar jaruma Suhailat na yi masa murmushi. A taƙaice dai yadda Sarki Sha'afaran ya ga rana haka ya ga dare a wannan ranar. Ita kuwa jaruma Suhailat baccinta ta yi ta more har da munshari. Ko da ta farka da safe sai ta ji zuciyarta na faman bugawa, alamar cewa akwai abin da ke shirin faruwa mara daɗi a gare ta ko kuma ga jama'arta. Ko da gama ayyana haka a cikin zuciyarta sai hankalinta ya dugunzuma ainun. Bisa wannan dalili ne ta ɗauko madubin tsafinta, ta shafa shi da hannun hagu, ta shiga bincike. Nan take ta ga duk abin da ya faru ga Sarki Sha'afaran a gaba ɗayan rayuwarsa da matsalar da ta addabi rayuwarsa, har da baccin da ya kasa yi sakamakon kamuwa da sonta da begenta. Ko da ganin wannan abu, sai nan take ta ji ta kamu da tsananin tausayin Sarki Sha'afaran a karon farko da ta ji son sa ya ɗan ɗigu cikin zuciyarta. Jaruma Suhailat ta ci gaba da bincike a kan rayuwarta da Sarki Sha'afaran. Ai kuwa sai ta ga wani babban abin tashin hankali wanda in dai tana raye da Sarki Sha'afaran sai ya faru. Ba komai ne waɗannan abun ba face mugayen yaƙe-yaƙe wanda za a kashe miliyoyin rayuka da dukiya da kuma tsananin wahala ta gaban kwatance. Ko da ganin haka sai jaruma Suhailat ta ayyana a ranta cewa ba za ta taɓa baiwa Sarki Sha'afaran fuskar da za su yi soyayya ba. Abin da za ta yi ƙoƙarin yi shi ne ta tabbatar da cewa ita da jarumansu sun sami nasara a cikin wannan gasa da Sarki Sha'afaran ya shirya. Bayan jaruma Suhailat ta gama yanke wannan hukunci ne, sai ta miƙe da sauri ta je ta yi wanka da kanta, domin wannan karon kuyangin ba su zo ba, tunda sun koya mata yadda ake yin wankan. Ko da ta fito daga kewayenta ta shiga ɗakin barcinta domin ta sanya tufafinta na fita farauta, sai ta yi arba da wasu tufafi masu kyawun gaske irin nasu na mata bisa kan gadon nata. Wata kuyangar sarki na tsaye a gefe ɗaya. Ko da kuyangar ta ga jaruma Suhailat ta shigo ɗakin, sai ta zube ƙasa gabanta ta yi gaisuwa, sannan ta ɗago kanta ta dube ta ta ce, "Shugabata, sarki ne ya turo ni na sa miki wannan tufafi saboda ya gayyace ku izuwa fadarsa ke da mahaifinki. Manyan baƙin sarakuna da suka zo halartar wani biki da aka saba yi a wannan gari namu a rana irin ta yau." Ko da jin wannan batu sai jaruma ta dubi wannan kuyanga da alamun mamaki ta ce, "Wane irin biki ne wannan haka?" Kuyangar ta ce, "Gasa ne na raye-raye da kaɗe-kaɗe gami da waƙe-waƙe, wanda duk ya lashe gasar sarakuna na ba shi kyaututtuka, wani ma sai ya samu sarkin da zai ba shi kwangila ta ɗauke masa kewa har izuwa ƙarshen rayuwarsa, yana biyan shi albashi mai tsoka." Ko da jin wannan batu sai Suhailat ta kamu da murna, saboda a rayuwarta tana son kallon abubuwan nishaɗi irin haka. Ba tare da wata matsala ba ta amince, aka sanya mata wannan riga mai daraja, aka yi mata kwalliya ta gani a faɗa.
Ko da kuyangar ta kai ta gaban madubi suka tsaya ta kalli kanta, sai ta cika da tsananin mamaki. Da farko razana ta ɗanyi, ta ja da baya, don zato ta yi wata aljana ce mai kamarta a jikin madubin. Sai da ta shafa hannunta a jikin madubin sannan ta tabbatar hotonta ne a jikin madubin ba aljana ba. Cikin murmushi Suhailat ta dubi kuyangar ta ce, "Kai ni masaukin mahaifina." Nan take kuyangar ta wuce gaba, jaruma Suhailat na biye da ita. To masu sauraro, mu haɗu a littafi na gaba, wato na bakwai, don jin ci gaban wannan ƙayataccen ƙasaitaccen labari daga mai ɗebe muku kewa.